To jama'a, ana zargin Seyi Tinubu da garkuwa da shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya sakamakon cewa ya ƙi yadda ya karɓi cin hancin naira miliyan 100 daga hannun Seyi. A halin yanzu fa labarin wannan shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya yake yawo a Najeriya, inda aka yi garkuwa da shi tsawon kwanaki kuma aka dake shi aka ji masa ciwo. Kamar da kuke gani, bayansa da fuskar sa gaba ɗaya sun raunata sakamakon dukan da ya sha hannunsu. Dai wannan shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ya fito ya bayyana cewa fa Seyi Tinubu ne ya neme sa da naira miliyan 100 domin ya goya wa Tinubu baya. Inda ya bayyana cewa ba zai goyi bayan Tinubu ba kuma ba zai karɓi miliyan 100 nan da yake bashi ba a matsayin cin hanci. To fa bayan 'yan kwana kalilan da suka yi haka da shi, kawai sai aka zo aka yi garkuwa da shi aka raunata shi. Hali yanzu fa shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ya karkatar da zarginsa akan shi sakamakon da suka yi da shi a kwanakin baya. A ta ɓangaren ko Seyi, kamar yadda ya wallafa a pejin sa na Instagram, muke bayyana cewa fa bai san wannan mutumin ba kuma kazalika bai taɓa yin tattaunawa da shi ba. Kazalika Seyi ya ƙara da cewa fa wannan abin ban mamaki ne za a yi mutum ya faɗi ƙarya kuma ya yi tsaye akan wannan ƙaryar da yake faɗa. Da ƙarshe dai ƙara kiran shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya, wato Comrade Atiku Isa, ke bayyana cewa fa ka sani Allah na ganin ka. Amma shin me ra'ayi game da wannan zargin da shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ke wa Seyi Tinubu? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.